A cikin binciken da na yi a matsayina na shugaban bankuna na ƙasa, wanda na samu wannan abu ne saboda na kira babban banki wato Central Bank da kuma wata ma'aikata da ake kira NDIC. Binciken da muka yi da ita kanta babban banki na ƙasa baki ɗaya na duniya gaba ɗaya wato World Bank. Abin da muka gani shine kashi 75% na al'ummanmu na arewa maso yamma ba su da asusun ajiya, wato ba su da bank account. Idan kuma mutum bai da asusun ajiya a banki, ta ya ne tallafin nan zai same shi? Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da na yi ta kira shekara 4 da suka wuce zuwa yau shine gwamnatocin jihohi da kuma na tarayya su miƙa ƙarfinsu wurin ganin cewa a arewacin Najeriya, wato mutanen da ke cikin ƙauyuka wato karkara, a ga cewa an buɗe musu asusun ajiya. Shi yasa kullum aka yi maganan tallafi a ƙasar Najeriya za ka ga cewa kashi 70% yana zuwa kudu ne, bai zuwa arewa. Dalili ɗaya shine kuma yanzu aka ce za a kasa wannan kuɗi da ake magana sama da wurin miliyan 800 na dala da ake so a karɓa a babban bankin duniya domin a ba marasa ƙarfi. To ina tabbatar maka cewa aka tafi a haka da ake yi ɗin nan yanzun nan, talakan arewa ba zai sami ko da kashi 10 cikin wannan kuɗi ba, domin kuɗi ne wanda ba za ka same shi ba sai kana da asusun ajiya. A cikin abubuwa guda bakwai da muka sa a gaba za mu yi a wannan gwamnati, na farko shine maganan tsaron rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. Shi yasa na tashi na je na ga shugaban sojoji gabaki ɗaya na ƙasa, wanda kuma da yardan Allah shi Janar Christopher Umar, kamar yadda ka sani, mutum ne ɗan jihar Kaduna kuma ɗan Zangon Kataf Local Government. Na zauna da shi kuma muka tattauna shi muka muhawara, kuma da yardan Allah na samu cikakken goyon baya a gare shi, saboda in ka kula akwai ƙoƙarin da ake a Birnin Gwari da kuma Giwa da wasu wurare da kuma abin da ya shafi Southern Kaduna, wanda ya shafi Zangon Kataf, ya shafi wuraren Ƙaura Jama'a da dai sauran local government, da kuma nan in ka zo ƙananan hukumomi da ya shafi wuraren Chikun, duk akwai matsaloli na 'yan ta'adda. To na tattauna da shi, kuma bayan na gama da shi na je na samu shugaban sojojin sama na ƙasa baki ɗaya. Shi ma na tattauna da shi, muka tsaya muka tattauna, kuma da yardan Allah sai kasance shi mutum ne wanda kusan duk rayuwar shi ma a Kaduna ya yi. Ya san wannan matsaloli, muka tattauna da shi yadda za a yi domin in taimaka musu, in ba su haɗin kai domin a ci gaba da ganin ya za a yi a yi maganin 'yan ta'addan da suke wuraren Birnin Gwari da zuwa Giwa da kuma wuraren Southern Kaduna. Ina tattauna da gwamnonin jihar Katsina da Zamfara da Niger, duk mun tattauna kuma mun samu matsaya guda ɗaya. Dama matsalar da aka samu a baya, kamar yadda ka sani, ni mutum ne wanda ban yarda da cewa 'yan ta'addan da suka je suka kashe mana al'ummarmu ba, suka ɓata dukiyar al'ummarmu, suka hana al'ummarmu noma, a ce yau an zauna da su kuma ana wani sulhu da su. To alhamdulillah, kamar yadda ka sani muna jin wannan abu dai a na kira ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Kaduna, kuma kamar yadda ka sani ita mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna wato Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, wurin da ta ƙwarance kenan, kuma mun kira ta na zauna da ita tun lokacin aka ɗauki matakai masu ƙarfi. An ɗauki wannan sample, wato an je ma'aikatan asibiti, an je lab kenan, an duba an ga shin menene abun ma da ya kawo wannan cuta. Da ita cuta saboda kar ta yaɗu sai ka fara duba ga me ya kawo ta, domin a yi tabbatar waɗansu ma ba su kamu da wannan cuta ba. To yanzu mun ɗauki wannan sample ɗin an ruga da gudu Abuja, za a da mana da dalilan da ya saka. Kuma halin da ake cikin yanzun nan mun aika da masu ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Kaduna sun bazama sun je waɗanda suka samu rashin lafiyar nan ana duba su, amma bayan duba sun da za a yi dole kuma a ga menene ya kawo cutar domin a dakatar da ita.
A'a, to ai kila waɗansu ba su san harkan gwamnati ba. Kar ka manta da na je sanata a Najeriya gaba ɗaya. Yau ko mutum yana suna ko bai suna, an fito da alƙaluma. Abin da ne a sanata ba wanda ya a tarihin Najeriya. Ka san dalili? Domin tsari. Na je sanata a matsayina na sanata na sa mutum 109, kuma a jihar Kaduna tun 1999 ake sanatoci. Ka je ka tambaya ka ji duk wanda ya sanata a jihar Kaduna, ka tambaye shi abin da na yi ta kawo doka da kawo ayyuka na ci gaban jihar Kaduna, akwai wanda ya taɓa a tarihin jihar Kaduna? Babu. Ka san dalili? Sai ka yi tsari. Baka abu ba tunani, baka abu ba tsari, baka abu don siyasa. Za ka yi ne sai ka tsaya ka tsara shi ka gani. A jihar Kano muna da ƙananan hukumomi guda 23. Ba zan bazama in je in fara aiki a Zaria ba, ban je na aiki a Ƙaura ba. Ba zan bazama in je in fara aiki a Lere ba, ban je na aiki a Ikara ba. Ba zan bazama in je in fara aiki a Kubau ba, ban je na fara aiki a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ba. To kowane ƙaramar hukuma yanzu na yi tsari, na ga menene za a yi musu. Kamar Soba Ali misali, sun ce su mutanen wato masu ruwa da tsaki sun rubutu, sun ce su fa abin da suke so in je in musu asibiti ne. Wasu kuma sun ce a'a, a je a musu titi daga wuri zuwa wuri kaza. To mu gwamnatinmu na yanzu a jihar Kano, abin da muka sa gaba shine mu mutane alƙawari za mu yi ma mutane abin da suke so ne, kuma abin da zai kawo ci gaban wannan ƙaramar hukuma. Ba kawai mu zauna ofis ba mu bazama, kila suna sa asibiti ne ka je kana musu wani shirme. To shi yasa ni da yardan Allah tsare-tsaren mun gama, kuma ayyukan nan da kake magana ana nan an fara waɗansu, amma ba sai mun fito a gidan rediyo ba muna iface-iface. Amma lokacin da za mu je mu kai al'umma su gani yana nan zuwa. To alhamdulillah. To kila waɗansu ba su san cewa ni ɗan majalisar dattawa ba ne, kuma a tarihin majalisar dattawa kamar da ka sani ni ƙuduri na 32 uku a ciki ma an saka musu hannu sun zama doka wanda ba taɓa yi ba a tarihin Najeriya gabaki ɗaya. Saboda dokan da aka ba mu dama shine in kana gwamna an baka har zuwa wata 2 ka tsaya kai tsari ka fito da kwamishinoni. Ka san dalili? Domin ba kawai za ka je ka sa kwamishina ba ne ka sa kwamishina, a'a. Za ka tsaya ne ka ji tsoron Allah, ka san cewa Alkur'ani aka baka ka rantse, ka cire san rai, ka sa mutanen da za su yi aiki domin Allah, kuma domin ranar gobe kiyama kai za a tambaye ka. Yanzu mun ga nake ganin kuma suna nan ana screening ɗinsu, domin ka ɗauki mu za ka ba shi kwamishina ko shi wane ne, sai ya je jami'an tsaro, ya je wani wuri da ake kira code of conduct, ya faɗi meye dukiyan shi, menene abin da ya mallaka, ta yaya ya mallake su, ya cika fom ɗin nan. Duk na miƙa sunayensu a wurin, ana nan sai an dawo min da su cewa wane kaza an yi screening ɗin shi, an ga cewa bai da illa kafin naɗa shi. Amma ni wannan ba hurumi na ba ne, amma na miƙa sunayensu kuma sunayen suna nan dawowa. In sunan suka dawo nan da kwana 2 ko 3 Allah da za mu fito da sunayen 'yan kwamishinoninmu na jihar Kaduna, kuma majalisa wato na jihar Kaduna in Allah ya yarda za su je gabanta, waɗanda kenan hukumar tsaro da kuma hukumar duba ƙaddaranka suka tantance su. Kaga idan daga baya an samu akasi ba Malam Uba Sani ba ne. Ana ta muhawara akan wani abu kamar yadda ka ji ana ƙoƙarin ganin cewa fati ta ɗore kuma ta ci gaba. Kowa za a ba shi haƙƙin shi ya magana, amma a ƙarshe da yardan Allah matsayina na Malam Uba Sani ba shine wani abu ba, matsayin da kowa zai kawo shine abin da ya kamata. Amma da yardan Allah sai ka jira mu ga Allah kan wani lokaci.